Akwai masu niyya su zo su bi shi, ku zo ku tafi tare. In ku ba mai niyya, duk ku zaman ku.
Ayya, ku na kashewa, za mu kashe rawa za a yi gaba.
How to dress him up? Where will I find him? Will he forgive me? Such are his questions to himself. Risala.
Ai shiri gaban man aiki, ko ya harbi rago zai shiri, in bai shirin gudu ba zai yi kaya. Fada fa'ida, faɗa farilla, faɗa mai yawan sando.
Ya zama min wajibi in kawo ziyara taya murnar mutuwar gagarumin ɗan fashin da ya addabi garin Kano.
Mijina.
A bani dama in yi magana.
Ƙarya kake yi, munafiki. Azzalimi baya magana a gaban sarki.
His endless and dangerous adventure begins. Risala.
Dan girman Allah ku zo mu koma.
Idan kana bana wuri kamar kana kunna wuta ne a cikin zuciyata.
Now his quest has come to an end, but it marks the beginning of another test and trial. Let's see what happens in Risala.
Zan tafi neman iyalan Abdulmanafi.
Ka zo mijina, ka zo ne maka bayani.
Kuka shiga kuka ci 'ya'yan itatuwa ba tare da izini na ba? Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne.
Ai. Na san ka kawo ni madaran ne saboda ni. Ka nuna min soyayya mijina. Kai nake jira mu ci mu sha tare.
Risala. Story Bello Ibrahim. Screenplay Yakub M. Kumo. Producer Awal Sani. Assistant Director Ibrahim Aburakika.
Allah ya albarkace da suna Ummul Khair. Allah ya yi mata ƙarfin munjaye. Sannan kuma tana da usumbi. Ko ɗaya na taɓa fitar da ita ƙofar gida jama'a suka dare, babu saki ko cin mutunci a tsakanin.
Allah baba kai ware da Allah.
Risala, directed by Abubakar S. Shehu.
Kun yi shiru dangane da rabon gadon da mahaifin ya baro a matsayin ku na magada. Ya kamata ku fito ku yi magana a san yadda za a yi raba ko, saboda mahimmancin yawan abin da mahaifinku ya tara ya bari a wajen shi, da darajar da abin da ya bari, da yadda ya ɗauke shi da kima, to ya kamata ku yi ƙoƙari a yi raba.
To, ni hajiya, a halin yanzu akan abin da ya shafi gado, gaskiya ni neman da buƙata a yanzu. Tunda ina gudanar da harkokina kuma daidai gwargwado, alhamdulillah ina sani. To, sai dai ban san ko shi ƙanina ba, ba a iya bashi in yana da buƙata.
Ai kamar yadda a wani ka sirrin gado, to ai mu ma magadan ya kamata a ce mun bar shi a sirri, ba lallai sai an raba baya bar shi kawai a yadda yake.
To alhamdulillah, tunda Allah ya sa kun haɗa kawunan ku, ya kamata ku yi ƙoƙari ku shuka alheri domin ku girbe shi a gaba. Kuma ina buƙatar ku haɗa kawunan yaran matayen su zauna lafiya su Ubangiji kuma Allah ya muku albarka muku jagora. Allah kuma ya cikan malam. To Allah ya cikan malam musulmi.
Ina son ki ƙara haƙuri, ki kasance mai haƙuri don na san kina da shi. Ina son ki tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin gidan nan domin shi ne mafarkin mahaifiyarmu kuma shi ne abin da mahaifinmu ya bar duniya a kansa. Burinsa kenan ya ga cewa wannan zuri'a ta zauna lafiya kuma ta zama tsintsiya maɗaurinki guda.
Hauni, ina so ka sani, ni fa ba guguwa ba ce da zan taso in zo in rusa gine-ginen da suke cikin gidan nan. Kuma ni matar ƙani ‘yar uwa na ɗauke ta, ba kishiya ba.
To, alhamdulillah.
Ya wisa sarkin ado. Ado ga rawan kai. A kinga. Na san ki, na kuma san halinki, na san abin da zaki, na san abin da ba zaki ba. Kin ga wannan wankan naki da ke suna nan? To kada ki kuskure ya yi tasiri akan Ma'iza. Saboda Ma'iza ta kasance tamkar ɗan uwa a gare ni, tunda tana auren yayana. Kuma tana mutunta shi, tana girmama shi. Wannan dalili ya sa gaba ɗaya dangi ita ma ake girmama ta, ake karrama ta. To ke ma ki mu baya saboda a zauna lafiya. Kin ji wannan magana na gaya miki?
Ba damuwa, insha Allah ba za ta samu matsala a tattare da ni ba. Kuma wannan rawar kan ma da kaga ina yi, ba da wani nake yi, ai dan kai nake yi, kuma kai mijina ne. Saboda ba na son in ga mijina ya je ya kalli wata a kasuwa.
Kai, a kin ga. In kwanciya zan yi saboda ina so fitar sassafe.
To shi ke nan, ni ma dai ba zan biyo ka kwanciyar zan yi.
A'a, kada ki kwanta, ki bari sai da asuba.
A'a wallahi kyau.
Ki taimaka dai ki taimaka dai da asuba.
Ni hira da wa?
Abin da kike so, yaushe kike so mu tafi?
Anti, ni ko yaushe kika ce ma.
Shi kenan, ba damuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu. A'a, maraba.
Kin ga fa?
Lafiya lau, ba gajiya. Da lafiya.
Alhamdulillah.
Ya kasuwa.
Alhamdulillah, wai tsire ne mai ɗan laushi na ce ya kamata.
Madalla. Iye, tun da duniya. Kan taɓa ɗume shi.
Ai da zan siya.
Madalla, ka gode, Allah ƙara ruwa.
Amin da Rasulullah.
Allah shi albarka.
Amin da Rasulullah.
A'a, Allah ya baka masu maka kai ba.
Amin, amin da Rasulullah.
A'a, Sai kuma bayan kana gani ana ci a cikin abincin gidan nan kuma yanzu sai kuma
Amin Na marmari ne bai da yawa.
Allah shi albarka, na gode. Allah ya amfana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To fa auta maraba.
Hajiya.
Auta ya aka yi?
Hajiya,
Na samu wani.
ɗan gurguri ne na so miki da kuma goro.
Ka gani yanzu ne ai sai ka mun tsire. Ko za ka ci? Ko za ka ci? Ka san ko goro na dama ya ci haƙi. Ina nema Allah shi albarka. Na gode. Allah ƙara buɗe. A ga goro. Allah shi albarka. Allah ƙara buɗe. Na gode. Allah ya muku albarka.
Salamu alaikum.
Shi kayan da na gani yayi datti kenan na wanke sai na goge ma.
Kai! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato ‘yan tsegumi ba su yi ba. Kafin aure ki, ‘yan tsegumi ce mun suka yi auren ki ɗaya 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 har uku. Kuma gaba ɗaya auren yana mutuwa ne sanadiyar rashin tarbiyya da rashin biyayya ga miji. Yanzu kin ga da na ji ta tasu, da na ji magana da suka faɗa ban toshe kunne na ba, da shi kenan ban aure ki ba. Wannan duk wannan abubuwan da duk ba zan gansu ba.
Allah sarki. Amma kai namijin ƙoƙari, Safwan. Gaskiya ka cancanci yabo. Na gode yadda ka ba mutane kunya. Masu aibanta ni. Ka ɗauko min daraja na ka nemo min shi a duk inda ke kawo a cikin gida. Insha Allah kai ma haka zan nemo darajarka.
Allah ya miki albarka, Safina.
Amin.
Na kwaso yunwa daga kasuwa, kin zo bai gama abinci, shi ne na fara cin nama. Yanzu dai ga kayan kiduduwa.
Mai gida? To, wannan kayan mai gida na suwaye haka?
Haba, haba. Ya za ki tambaye ni wannan kaya nawa ne? Tunda kin san ba a tamfa nake siyarwa ba. Kasuwa ta yi kyau, ofis ya yi kyau, shi ne na ga ya kamata in kawo miki wannan abu. Dan ke ma ki ji daɗi a ranki, ki san cewa ana harka.
Mai gida, dole wasu mata su yi kishi idan aka ce za a yi musu kishiya. Musamman ma aka samu namiji mai kyauta kamar ka, wanda hannun shi a sake yake kamar ta uwar zagi.
To, shi al'amari na kyauta irin wannan, su maza kala-kala ne, haka ma matan ma kala-kala ne. Ni dai namiji kamar ni, ban ga dalilin da zai sa in rage wa matata kamar ki mai kyautata mun a ce ban kyautata mata ba. Kuma namiji in ma misali yana da uwar gida ya karo amarya, in mai adalcin ne kamata ya yi musu adalcin bai ɗaya, tun da alkhairi ne. Abin da kai uwar gida kai wa amaryarta, abin da kai wa amarya kai wa uwar gidanta. Ni ban gani abin bambanci ba a cikin wannan al'amari.
Kishiya kake so ka mun, malam? Ban fahimci me kake nufi a wannan kalmomin naka.
Kwantar da hankalin ki. Ni ba cewa ne zan yi miki kishiya ba. Me yake sa wani namiji ya tunanin zai ƙara aure ne? Ya samu matar da ba ta kyautata masa, ya samu matar da ba ta da tsafta, ya samu matar da ba ta iya abinci ba, sannan kuma ya samu matar da ba za ta iya gyara masa makwancinsa ba. Ke a cikin nan ki gaya abin da baki iya ba, saboda Allah. Yanzu ka za ta biki gashashiya amma zai sanci nake. Ki haƙuri to.
To na gode mai gida. Allah Ubangiji ya ƙara arziki.
Amin.
Turan da ke jikin matan nan ko kwatan-kwatan nata na jikina bai kai ba. Ka duba ka ga irin gwal ɗin da yake wuyanta da warwarayen hannunta fa duk na gwal ne. Duba atamfar da ke jikinta, sannan ka ji ƙanshin turare a jikinta. Gaba kiɗi sai ka ce turaren almisi. An yi Safuwan kuwa ba da kiyaye ba a gidan nan. Ka duba ka ga yayansa duk ya hau kan komai da kuɗin gabaki ɗaya nasu ya yi ƙafe-ƙafe a kai. Sai walwalinsa yake yana juya su yi ta inda ya ga dama. Mu kuwa wani abin ma sai da ƙyar muke samun sa.
Sabina. Ki zan fita. Sai wannan da nake na.
To alhamdulillah. Wato kamar yadda yau ya kasance ƙarshen wata muka auna duk abubuwan da muka yi na kasuwanci. Sai dai mu ta gode wa Allah sakamakon kasuwancin da muka yi a wannan wata ya yi kyau. Sai dai matsalar kawai ribar ta zo mana 'yar kaɗan sakamakon mun Taraba kaya ne yadda ka san kyauta.
An a tunanina tun da Allah ya sa muna da abincin da za mu ci nan da har tsawon wata 3 haka. So kamata ya a ce ɗan kuɗin da ya rage sai mu ɗauka mu je mu sake so wasu kayan da su. Idan aka kawo kayan in so sai a ƙara musu kuɗi.
Hakan ma hikima ne. To sai dai yanzu kuɗin da ke hannunmu muka sake siyo kaya. Kaga kenan bamu da wani ɗan kuɗi za mu ɗan riƙe muna ɗan shiga cikin gida muna kyautata wa iyalanmu sakamakon kaga su mata ne masu zuwa ra'ayin zuwa biki kuma su ɗan ba da gudunmawa ba irin mu ba ne. Dan yanzu bamu da kuɗi aljihunmu za mu iya haƙuri. To shi ta wannan ya gani.
To kai ne babba, duk abin da ka faɗa ba zan yi maka musu a kai ba, amma ni dai da ra'ayina ne to da hakan kawai za a yi, amma to ba dama sai mu yi hakan kawai.
Wato ina alfahari da yanayin yadda kake min biyayya, kuma ina roƙon Allah ya sa mu ta tafiya a haka har iya ƙarshen rayuwarmu. Kafin mu ci abinci mu koma kasuwa, ina ganin zan shawarta abin da ya kamata mu ɗan riƙe mu musu alheri saboda su suke mana addu'ar fatan alheri ko da yaushe.
Gaskiya ne.
Na ma na yi na ji ko an samu da ba. Safina, lafiya? Ta ga na fita muna wasa muna raha da komai da komai har ma ba kya son mu. Yanzu kuma na dawo na ga kin haɗe rai. Wani abu aka miki? Ko kuma dai rasuwa aka yi a gidanku aka aiko miki?
Oh, dama jira kake a aiko min da mutuwa ko kuma wani abu ya faru a cikin gidan in tafi in barka su ci gaba da wautar da kai?
Safina, ki yi magana ce kuma wannan wa zai wautar da ni?
Yayanka mana da matarsa Ma'izatu.
Ni ne kike gani kuma wannan magana da ke faɗa?
Na riga na san zuciyarka ta riga da ta yi nisa, ba za ka taɓa wagen baya ka ga me nake hango maka. Amma shi kenan, ba damuwa. Ka zauna, ka je ka ci gaba da kallo yayanka yana juya kuɗi, dukiyar gadonka ne ba na wani ba. Za ka taɓa fahimtar me nake ni nake fahimta ba, ba za ka taɓa.
Ni ne kika ga wannan magana? Ni san ki ne? Ina mijinki kina ɗaga min murya?
Shi kenan. Ya je ya ci gaba da yin abin da yake ai abin da nake faɗa maka ba wai dan ba na son ka bane. Yanzu ka duba ka kalli kanka ka gani ka ga rigar da yake sawa. Da shaddojin da yake sawa da turaren da yake sawa, ka ga kayan da matarsa take sawa yanzu. Ni ko da sarƙa ma kwatankwacin nata baka taɓa siya mana ba. Sannan ka duba ka ga yadda suke cin kaji. Waɗan kwanan da magwala shi ma ka kawo mini. Duba kanka ka duba rigar da yake jikinka. Ai ba dan ba na son ka nake gaya maka haka ba shi. A sai ina son ka nake faɗa maka.
Safina, ina kwana?
Da ban kwana ba za ki gani har na fito na zubar da shara.
Safina, me ya zafi haka? Haba Safina, kamar na gaya miki baƙar magana?
Ai bakar magana kika gaya min. Ai ni duk maganar da za ki gaya min baka ce a gurina.
To, Safina, ya kamata ki rinka fahimtar me nake nufi.
Fahimta? Me kuma fahimta? Ta ina zan fahimta? Eh? Duk mutumin da kika ga yana fahimtar mutane to ya ci ya koshi ne. Mu kuma da bamu ci muka koshi ba, ta ina zan fahimce ki? Ai masu fahimta su ne masu cin kaji, masu cin tsire da kuli-kuli da juice, ice cream, duk ba abin da ba sa ci ciye-ciye na kayan kwalam da makulashi mai gyara jiki. Wannan ai sai masu cin kaza, su yadda kashin a cikin bola, su ci tsire kuma su yadda kullun takardan a cikin bola, su sha lemon gwangwami da na roba su je su hada su zuba a bola. Su ne masu fahimta. Kin ga kwani bayan da za in fahimce ki. Amma ina so ki sani, duk wanda ya ci gadon wani to ya ci wa kansa masifa da bala'i. Kin ji magana ta, sai an jima. Hajiya, sai dai kake yi haƙuri. Abincin ne na mai ƙaramin ƙarfi ne ga mai ƙaramin samu. To, farar dai shinkafa ce ga ta nan ta samu, ba ma mai ballantana yaji. Gishiri ma ban da shi ne. Sai manja na sa miki, magin ma ƙwaya biyu ne ya rage, shine sai na ɗauko ɗaya, na ce gashi kya bar ba ke ba.
Me ya faru da aljihun Safwan haka? Wani irin talauci ne ya kama shi haka?
Babu abin da ya samu aljihun Safwan Hajiya, face hukumar rabon gado yadda ta yi karfa-karfa ta hana shi hakkin shi, shi kuma ga shegen kafiya, ga shegen haƙuri, ga shi da tsinannen biyayyen da ba za ta tsinana masa komai ba sai bala'i.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Safina. Dakata Hajiya, ba salati zaki ba. Tashi zaki ki dokufa da addu'a. Saboda Allah ya kawo mana canji. Mu ma mu samu hakkinmu, mu samu kuɗinmu, muna juya shi yanda muke so. Daga kayan da zan saka da turaren da zan sa in fita in je gidan biki, sai an dinga nuna ni ana cewa eh lalle ga matan Safwan ta fito. Saboda mu ma mu kashe kuɗin aljihunmu ba gashin wani ba, shine muradi na Hajiya. Bari in je.
Wato Ma'izatu, ni da kika ganin nan ban taɓa ɗaukar maganar mahaifana da wasa ba. Ba su taɓa faɗa min magana na ƙibi ba, ko da ko maganar da za su gaya min hanya ce wadda ba za ta ɓulle ba, kuma ko da kuwa magana za ta kai ni ga ramin da ba zan iya fitowa ba har sai ran da aka zira ramin igiya zan kama in fito. In dai maganar iyaye ne sai na riƙe ta. Sai nake ganin kamar kin yi watsi da magana da mahaifiyata ta gaya min in gaya miki, cewar ki zama mai haƙuri, ki gani ki kamar biki gani ba, ki ji ki kamar biki ji ba. Yau an waye gari ke ce babba a gidan nan, amma da ke ake sa'insa. To na mai baki shawara, ki daure ki zama mai haƙuri kuma ki kiyaye akan abin da ake so ki kiyaye.
Mai gida, inda kake tunani fa ba haka ba ne. Gudun kar a samu wani matsala a cikin gidan nan, ya kamata a raba gadon nan mai gida, a ba wa kowa ka san shi. Shi ne mafi a'ala gaskiya.
Gado. Ana hakika ina matuƙar mamaki da muka yi sake wuta take nema ta ruru a cikin gidan nan. Mun yi sake mun bar matanmu suna nema su haɗa kawunan mu a cikin gidan nan, ba don koyo ko sai don abin da na fahimta shine gado da ba mu raba ba tsakaninmu. To amma ba komai. A matsayina na babba ni na amince za mu raba gado, kowa ya ɗauki kasansa. Amma sai ina ganin kamar in har hakan za ta iya kasancewa ni zan iya haƙura in bar maka, in haƙura da abin da Allah ya azurta ni don na san zai riƙe ni insha Allah. Amma don Allah kada mu bari mata ya musu haɗa kanmu.
Yaya kake wani irin magana jirwayi mai kamar wanka haka? Ka fito kai tsaye mana kawai ka gaya min abubuwan da suke faruwa, domin ni ban san da waɗannan maganganun ba. Wannan kawai maganganu ne irin na mata da suka kasa jituwa tsakaninsu sun mai da kansu kamar wasu kishiyoyi. Amma ni zan ɗauki mataki akan matata, zan tabbatar maka cewa ni na fi ƙarfin matata.
Ah, kaga na san ka, na kuma san halin ka sarai. Dan Allah kada ka je ka aikata wani abin da daga ƙarshe za a zo ana da an sani. Yadda ranka ya ɓaci a yanzu, kar ka je ka sake ta ko ka yi mata wani abin da za mu zo muna jin haushi. Dan Allah.
Ba wai sakin ta zan yi ba, kawai dai zan ɗauki mataki ne a kai.
Kaga a yanayin yadda na san halinka da kuma yanayin yadda na ga katuwar zura a yanzu, daidai yake irin nesa nan da ta ga ɗan adam za ta kai marwafka. Don Allah kada ka je kai mata abin da bai kamata ba.
Ba kuma zan ba a hankali. Ke.
Kana tsammanin zan ji tsoron shigowanka cikin ɗakin nan ne? To ai ina waje ina jin duk abin da kuke faɗa kai da yayanka Mu'azzam. To ni wallahi ba zan taɓa tashi akan bakana ba. Dole sai an raba mana dukiyar mu an ba mu namu. In kuma ba haka ba sai na haddasa fitina da masifa da bala'i a cikin zuri'an nan wacce ba za ta taɓa ƙarewa ba.
To baki isa ba. Baki isa ba. Ke baki isa ki shiga tsakanina da ɗan uwana ba. Saboda tamkar uba yake a wurina. Magana kuma idan kika ce za ki shiga cikin maganar mu to za ki samu matsala tabbas.
Babu ruwanki da maganar mu. Dukiya kuma dukiyar mu ce, ba dukiyar ki bace. Saboda haka kada ki kuskure ki ce za ki shiga cikin tsakaninmu. Na gaya miki, idan kuma kika ce za ki haddasa masifa a tsakaninmu, to ina mai tabbatar miki ni zan sauwaƙe miki ki kama gaban ki kawai. Idan kin ji to, idan kuma baki ji ba shikenan, na gaya miki wannan maganar kenan.
Gaskiya Safwan, ka yi matuƙar kuskure babba da har ka bari na san mahaifinka ya mutu ya bar wasu abubuwa da ɗimbin dukiya. Ba zan rabu da kai ba fa, sannan kuma ba zan daina harzuƙo ka ba har sai na harzuƙo wata fitina da zai tashi a gidan nan ya zama sanadiyar raba gadon nan.
Ma'iza, ki sani fa yanzu rayuwa ta canza. Idan mutum ya sassauta maka, kai ma ka sassauta mashi. Idan kuma ya yi maka uzuri, kai ma sai ka yi masa uzuri. Idan kuma ya hura maka wuta, wallahi ban kama masa gobara. Kuma ki sani, matar ƙanin miji ba uwa bace, ba kuma ƙanwar uwa bace. A wata ruwayar tamu ta mata, matar ƙanin miji kishiya ce. Don haka idan kina bacci ne ma ki farka, in ko ba haka ba za a yi miki sikiyar da babu ruwa.
Hakika Halima, kin zo min da wata sabuwar rayuwa. Kuma kin zo min da shafin da tun da na manta shi a baya. Zan je in ɗauki littafi in zauna in karanta akan wannan ƙaramar katangar da bata fi in tunkuɗe ta in shige.
Tsakani da kin ga kuwa yin hakan zai sama miki sauƙi da salama a cikin zuciyarki.
Sai kika tuna min da wata maganar mayaka, Halima.
Da suka ce me?
Da suka ce kafin maƙiyinka ya kawo maka hari, kai ka fara kai mishi don ka razana shi.
Kai, kin burge ni Ma'izatu, da kika yi saurin hawa kan network ɗin nan da na ɗora ki.
Yaushe zan raza? Halima, ai ba zai yiwu ba, ke ma kin sani.
Gaskiya kin burge ni. Na ji daɗin haka.
A'a, ina za ki tafi min da kujera? Na ajiye kujera kuma daga je in dawo?
To shi kenan, dan an ɗau kujeranki wani abu ne? Sai mai kujeranki ne ke kaɗai ne a gidan?
Ai na fita da kika yunkuro duka na zaki in faɗi kamar tsohon kago. Ashe ke a cikin mara kunya ma ke karaman mara kunya ne?
To ai bari ki ji, rashin kunyan ma iyawa ne. Fankan fankan ba ta kilishi. Idan da kuwan aka ce za a yi, to sai dai a yi kare jini birin jini a cikin gidan nan.
Ai komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Da ba mu san asalin ungulu ba sai ta ce daga Misira take. Kuma me ba mu sani ba? Auren ki ɗaya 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 uku. Nan gidan ne na huɗu. Saboda son abun duniya da kwaɗayin iyayenki. Shi kuma Safwan akan rashin sani ya ɗebo mana masifa da bala'i ya kawo mana cikin gida. To wallahi in baki yi hankali ba, ni zan saita ki a cikin gidan nan. Na gaya miki.
Ikon Allah. Kaji wannan yarinya ashe juna biyu ne da ita?
Wallahi, abin gaskiya ya daɗi.
Allah sarki. Allah ya raba lafiya kuma Ubangiji Allah ya ba ku na.
Amin da
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Ka dawo?
Amma
Ya mai jikin?
A jikin alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya ba ta lafiya.
Eh, daga asibiti nake, kuma sun rubuta magunguna ne suka ce aje a so yanzu. Kuɗin magungunan 30,000.
30,000. Kuma yanzu ake buƙata?
Eh, yanzu, saboda yanzu haka tana cikin wani hali ne.
Ai akwai matsala da dai misali a ce gobe ne ake buƙata ko jibi. Kaga mun siya kaya mun raba a kasuwa kuma ba mu karɓi kwankwan kuma ka san sha'anin kasuwancin mu.
Tana fa cikin wani hali ne fa yanzu. Yanzu yanzu ake bukatan kuɗin. Magungunan da allurai ne za a je a yi amfani da shi yanzu nan.
Ka fahimce ni, ba cewa na yi ba ni da shi ko ba zan bayar ba. A yanzu ne a gida ban da shi. Amma gobe in Allah da zan nema a kasuwa ko a hannun waye in bayar.
Kai, kai.
A'a,
Ran mutum ne fa.
kwantar da hankalinka. Menene haka in dai magana ne na 30,000 mu je ni in baka mana. A'a. A'a, na gane me kake nufi ai. Na gane. Baka jin bayanin da ya maka mu je in baka na ce.
Ma
O baka san nawa?
Shi kenan zai kyau.
A'a, ba dai kuɗin ake so ba mu je in baka.
Safina, na ki ɗaukan shawararki saboda ina tunanin shawarar mata gajeren wando ne. Na so na yarda da maganganunki. Ya zama tilas ne na nazari akan dukiyar mu ta gado tun kafin tafiya ta yi tafiya. A waye gari wata rana a tambaye mu azamin kuɗaɗen mu na gado ya ce ya yi odan kaya da su. Ya zama tilas a gare ni in gajarta tunanina ya zama daidai da naki. Mu tafi a bisa tsari ɗaya, a bisa manufa ɗaya, gudun kada wata rana a ganmu muna yawo a kwararo muna cewa jama'a allazi wahidin.
Ya jikin naki?
Da sauƙi mama.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin mama. Amma yanzu mama wai sai da lokaci ya ƙure masa Safwan shine yake tunanin wai yana so ya dawo da dukiyarsa hannunsa. Bayan lokaci ya riga ya ƙure, kuma sannan ya maida ni gora a cikin gidan nan. Ni yanzu jiransa nake kawai mama gida gidan na ya ban takardata.
A'a, kin ga. Don me zaki jira takarda a gurin shi? Haba. Sai da lokaci ya riga yayi da haƙanmu zai cimma ruwa? Ki ce kina jiran takarda? Ai ba zai yiwu ba. Haƙuri kawai zaki ki ci gaba da bani haɗin kai. Har mu cimma burinmu akan abin da muke nema. Sai da lokaci yayi, cikin jikinki fa ki yaya da shi. Ki yaya da cikin da yake jikinki. Ai yanzu ne lokacin da za mu baje kolin mu. Kin ga dama ni babban buri na ki samu ciki, kuma kin samu. Kin ga jika na farko a cikin gidan nan daga gurin mu zai fito.
Lalle mama kenan. Wato har kin fara wa jikan ki tanadin maraba da zuwa duniya.
Aikin san Hausawa sun ce abin cikin kwai ya fi kwan daɗi. Kika san ko dalilin jika na ma in samu masauki a gidan nan in zo in bararraje in zauna duk inda nake so?
Mama kenan.
Na'am.
Haka ne.
Ai bari ki ji. Ni da kika ganni ba wasa a al'amarina. Ko lokacin da nake dandali da mahaifinki, duk namijin da ya kawo kanshi gurina, to sai in haɗa abin da ya zo da su in kwamushe in kaɗa shi ya gaba. Amfanin shi ya ƙare. Don haka yanzu kawai haɗin kai zaki bani. Ki ci gaba da bani haɗin kai, na fi san kina bani ba wai ba kya bani ba, ki ƙara akan na da. Ki ci gaba da bani haɗin kai mu san abin da muke ciki. In ya so kin ga da an zo rabon gado namu ne a gaba.
Gaskiya ne mama, na gode da yadda kike ɗaura ni akan hanya. Insha Allahu zan ci gaba da yi miki biyayya kuma duk abin da kike so shi zai yi.
To shi kenan, Allah ya miki albarka. Ni dama na san ai barewa ba za ta yi gudu dan ta yi rarrafe ba. Dole mu kasa mu tsare mu raka mu jira.
Saura kiris da ya fice ya nemi. Dan na zaci da kin rago mata duniya, amma da na samu labarin da kike asibiti da su, sai mutuncin ki da darajar ya ƙara ƙaruwa a wajena.
Ai dama Halima kin san ba daga ni ba ne ba. Daga mijina ne Mu'azzam. Kin san shi. Daga an yi magana sai ce haƙuri haƙuri. Amma yanzu tunda na saki tashar sa na ajiye sa a gefe. Kin ga nan ina rayuwa ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gida.
Ya faɗi gwamnati kwanciya hankali.
Halima, kin san babban ciki na a cikin gidan?
A'a.
Ki duba yarinyar nan Safina ko tana da juna biyu.
Ki kwantar da hankali, ki sa wata damuwa a cikin ranki. Ki tashi cikin dare kullum ki ke ta addu'a, ki ta addu'a, ya mun lailin nan kar ki yi wasa da ita. Ki ta addu'a, insha Allah Allah maji roƙon bawa ne, domin.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Sa ni ma in zama kowa a cikin.
Amin ya Rabbi.
Kai, wani irin rashin hankali ne zaka zo ka tsaya mun a gaban mota? Har kana da kalmar da zaka iya gaya mun na cewar in yi haƙuri sakamakon rashin zuwanka kasuwa? Kana da bakin magana?
Yanzu kai ya gaya maka haƙuri na zo in baka. Allah kiyaye in ba masakare macucin mutum irin ka a haƙuri. Azzalimi.
Yanzu ni kake kallo a matsayin azzalimi? Ina matsayin ɗan uwanka na jini, ni kake kallo a matsayin azzalimi? Sakamakon mata suna nema su haɗa mu akan gado. Ni kake kallo azzalimi? To barka jin gaya maka. Idan takamarka ka zo ka ci min mutunci ne in tunzura in fito da dukiyar mahaifinmu da ya ba mu a matsayin gado, to wallahi ƙarya ne, ba za a raba ba. Kai kuma duk abin da za ka yi ba za a raba ba.
Wallahi sai an raba. Sai an raba, kowa ya kama gaban shi, kowa ya kama dukiyan shi, ya kama hidimomin gaban shi, kawai shine magana. Dole sai an raba.
Amma ka bani mamaki. Na so a ce ni da kai mun haɗa kai kamar yadda mahaifinmu ya yi mana wasiya da mu haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗaurinki guda. Amma kana biye wa ruɗin duniya, ruɗi irin na mata suna hure ma kunne. Ashe har yanzu kai yaro ne ƙarami.
Ok, to shikenan, ka ce ba za a raba ba ko? To shikenan, kada a raba. Na rantse da Allah sai na tada hankalin kowa a gidan nan, dole sai an raba, an bani dukiya ta in kama hanya. Kuma tunda ka ce ba za a raba ba shikenan, kai da kanka za ka zo ka ce a raba.
Duk abin da kuke ina ji a kunne na, ina sauraron me kuke cewa. Saboda Allah da Annabi, yanda gidan nan aka san shi da tarbiyya, ku ne sa in sa, cece ku ce da faɗa kai da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya akan kuma abin duniya.
Hajiya, ki yi haƙuri. A matsayina na babba a gidan nan, na miki alƙawarin da yardar Allah ba za a sake jin kanmu ba. Wannan alƙawari na ne insha Allah, in dai ta gefe na ne.
Allah na gode maka. Yanzu saboda Allah da Annabi ba akan komai kuke yi ba, duk tarbiyyar gidan nan ta tafi kenan. Sirrinmu babu shi kwata-kwata a cikin gidan nan. Duk ko ina so suna yin sirri ka sirrin, ba wanda ya san me ake ciki, amma mu sai namu ya bankaɗu. Allah na gode maka.
Ki yi haƙuri, in Allah da ba za a sake jin kanmu ba.
Sweetheart, baka saba shigowa ba tare da ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ki ba. Sai yau gashi ka shigo mun ko sallama babu. Babu kuma walwala a cikin fuskarka.
Ta yaya kike tsammanin za ki ga fari a cikin fuskata alhali kin ɗauki baƙin fenti kin maka a gurbin farin ciki na? Kin yi aike da walwalar da take cikin fuskata. To mutukar kina buƙatar wannan abubuwa su dawo gare ni, to sai kin dawo da wannan alƙawarin da muka yi da ke tun farko a cikin gidan nan.
Me kuma na yi, sweetheart? Sai ka gaya min in gyara.
Biki san abin da kika yi ba? Tun da aka kafa duniyar nan mahaifiyata ba ta taɓa zubar da hawaye irin yadda kuka sa ta zubar ba, ko mutuwar mahaifina. Mahaifiyata addu'a ta dinga yi ba kuka ba, amma yau a dalilin kun sa mahaifiyata tana zubar da hawaye. To matuƙar kina son mu zauna lafiya, ina son ki gyara zamantakewa tsakaninki da abokin zamanki, ki gyara zamantakewa tsakaninki da mahaifiyata, ki gyara zamantakewa tsakaninki da ɗan uwana.
Shi ne zaman lafiyar mu gabaki ɗaya. Ina fatan kin ji abin da na faɗa miki.
Gaskiya sweetheart ta kai ni bango ne. Ya kamata ita ma a gaya mata. In har bata janye ba, to gaskiya ni ma fa ba zan janye ba. Gaskiya ƙarshen ta gidan nan sai ya zamo kamar sansanin yaƙi.
Sansanin yaƙi? Gidana? Matata? Na faɗa kina faɗa. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kukan da kaga Hajiya tana yi na ɗan wani lokaci ne za ta daina. Kuma maganar gado, kar mu yi tunanin cewa za mu jefar da bakanmu a kanta. Ko kana so yaronka ya tashi ya ga babansa ya zama ɗan kora ne mai riƙe wa yayansa jaka ma'azzam? Yanda shi ma yake tashi ya nema, haka kai ma ya kamata ka tashi ka nema, saboda ka nemo wa kanka mutuncin duniya.
Wato da farko abin ya dame ni yanayin yadda hankalin Hajiya ya tashi. Amma yanzu da kika fahimtar da ni sai na samu nutsuwa. Kuma ita ma Hajiya banda abinta, idan aka raba dukiyar nan na kwashi dukiya ta, ai ita za ta fi kowa jin daɗi.
To ga neman hanya wai an ce da makaho dare yayi, ya ce duk ɗaya ne a gurina.
A yanzu zan fita, me kike da buƙata in kawo miki?
Duk abin da ka san mai jego tana so, ni ma shi nake so.
To zan kawo miki abu mai daɗi. Kin san ba na son ga hankalinki ya tashi ba. So nake lallaɓa ki kamar har dai Allah.
Wato abin da nake so in daɗa fahimtar da kai shi a cikin kasuwancinmu, duk mutanen da kuka san kun ba wa kaya ku bibiye su, domin yanzu babu tsoron Allah.
Alhaji.
A aji kin fito?
Na fito zan wuce.
Za ki tafi gida kenan? Ga wannan a shiga mota. A da Allah karɓa.
To Allah saka da alheri.
Eh, ga hannu.
Na gode.
Amin da Rasulullahi, a gaida gida. A duk business ɗin da za a yi. Da kai nake magana.
Eh, ina ka san wannan matar?
Na santa, wannan ita ce mahaifiyar matar da ƙanya yake aure, surka ta ce.
Jummai jiniya kenan, jiniya sheri.
Kai ka santa ne?
Na santa, ni na saki yarta saboda sun azabtar da ni Alhaji.
Jinin jiki na hana ki ne, shigar da na yi domin ki ne.
A san ka ba na fargaba, na san ba za ka guje ni ba. Jinin jiki na naka ne, shigar da na yi domin ka ne.
A san ki ba na fargaba, na san ba za ki guje ni ba. Eh, kalmomin so da ƙauna kin yo gare ni na rikice, ciki na zuciya kin shige, ba wata hanya ta yin fice. In ba fike a duniya gare ni ba wata ƴa mace. Karɓi amana kirki, jinin jiki na hana ki ne.
Eh, dace da masoyi babbar kyauta ce, wannan yasa a gare ka na nace. Dan da na same ka ni na dace, riƙe ni amana kar da a ƙwace. Babu ya kai ko da a kwatance, cikin wata domin ka zarce. Dan zuciya ta kai ka sace, farin ciki na naka ne.
Sabo gamo yarda da juna, Sanki yana a cikin jinina, da zaki buɗe zuciyana, sanki cikin raina ya kwana, da ke nake burin na zauna, kalli cikin ƙwayar idona, na baki raina taho mu zauna, ki share kukana.
Yarda da so ba illa ba, rabo da kai ba za na yi ba, komai kake so za na yi ma, ba za na ce maka a'a ba. Ɗan kasuwa in ka lura, ba zai iso ya ci riba ba, riba ta aure na lura, ba a haɗa ta da wancan ba.
Eh, fara'ar kike sa in ji daɗi, ganin ki ko a cikin mafarki.
Na baka kambun so da ƙauna, gare ni ka samu sadauki.
Gabas da yamma idan na duba, kudu arewa a ba kamar ki.
Sarauniya ita sai da sarki, kai ne na baiwa dukan amana.
Jinin jiki na naki ne, shigar da na yi domin ki ne.
A san ka ba na fargaba, na san ba za ka guje ni ba.
Da de du de du. Faɗi mu ji. Ya. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me ya jaraba?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Ɗan makaranta kenan.
Kai!
Nuna muku yadda tafiya headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me ya kama? Ki ga mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Irin ɗai maza, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amun wani taimako. Kada a kai shi ajin masu yin gina.
Alhaji, ina son in taimaki ɗanka kana caka.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su da
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Dorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar na makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Daukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mace. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College 3 sau 30.
Takardar me wannan, Abbas?
Ba na jin da wata takarda da namiji yake ba mace da ta wuce takardar saki.
Abbas ne ka saka? Duk irin mutunci da karamcin da na nuna maka, abin da zaka saka min da shi kenan? A daki mutum kuma a hana shi kuka? Duk wulakancin da kake min bai ishe ka ba sai da ka haɗa min da saki?
Ina ganin abin da ya dace da miki kenan.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Da abin da zai saka mana kenan ya sako min ya ta har gida?
Yanzu wannan wahalallen yaron annamimi bai da kome.
Ba dai kin ce kin ji kin gani ba? Tsayuwar daren ce bata ishe ki ba sai ki ta yi.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa a duk lokacin da aka saki mace, ma'ana aurenta ya mutu, kamata ya ta zauna a ɗakin mijinta domin ta cika kwanakin iddata.
Fita min daga gida. Idan baka fita ba, billahi lazi sai na daure ka daurin da har abada ba za a san inda kake ba. Get out.
Ni ina kyautata zaton matan da yake bi ni suka tunzura shi yi wannan abu.
Ai daga nan kura za ta iya cin mutum.
To duk abubuwan da muka yi dama lokaci muke jira, to yanzu lokacin ramuwa yayi.
Duk wani abu da kike da buƙata a gidan nan wanda zai bata masa rai, ya bakanta mai, ya kuntata mai, ya ɗatata mai, ya riƙa cin makaki a makogaran sajiya na ya cikin ɗakinsa.
Saboda Allah, la ilaha illallah. Hajiya, bara kika kani.
Da ya kuskure ya ɗau hannunsa ya mare ki, wallahi sai na sa an ɗaure shi har igiya ta tsora.
In ba kai butuli bane, me uban bai maka ba?
Ya kamata a ce kin zama mai tawakkali. Mutuwar aure kuma ba akan ki aka fara.
Ƙarya kake yi, baka isa ba.
Kar ka sake, kar ka sake kamare ni, nan ba gidanka bane, gidan ubana ne nan. Kana sakewa hannunka ya taɓa ni, to a prison zaka kwana, in gaya maka.
Wannan gadon shi za a ce aka siya mini. Kalli gadon kamar makara, haba dan Allah ki kalle shi ki gani, wannan gadon ai na zubar da mutunci ne wallahi. Kin san sunan gadon nan wasan talauci fa kenan.
Kira momi ki ce mata ke gadon nan da aka kawo bai yi ba, gashi nan ma ya fara kakkarewa da kai.
Daji shi zan kira wallahi, tunda shi yake so.
A ta ga waya amarya. Aka shiga dai. Hello?
Ni wallahi wannan gadon ba na san shi wallahi daji.
To me samu wannan kayan?
Kawaye na dariya za su dinga mini.
Za a canza.
Yawa daji.
Su kai yara sai hankali.
Alhaji, ya naga fuskar ka ta canza.
Yarinya mai da mata kaya. Wai yanzu kayan ba su da kyau, gado me ne wani gurin me.
A ina ka sai kayan nan ne, Alhaji?
Ni oda na bayar aka.
Maimakon ka tafi kamfanin nan Sanata Home Art European Standard, ga kayan su mai kyau. Gashi nan kamfanin yan Turkey ne, kayan su ingantacce. Sannan akwai in gado kake so ingantaccen gado, kujera ingantacciya, sannan har su baka garanti ma na shekara 3.
Wa a Kano?
A nan Kano.
Tashi tashi
tashi.
Tabbas muke mutum tare ras wajen kera haɗaɗɗun kujerun zamani na caskare kwalliyar gidajenku, zama a makarantu, ofisoshi da wuraren da kuke da burin kankare martabar ku idan ƙasar Turkiya. Ƙarata gidajenku da tun kamata kan gadajen alfarma, ku zo ku gwangwaje da dining set, kitchen cabinet kamar a birnin Paris, kujerun yara 'yan dagwai-dagwai, gadaje domin kwanciyar hankalinsu. A kamfanin Sanat Home Art muna karɓar hamshakan kwangilar ƙera muku gadaje, kujeru da dining set, kitchen cabinet da dukkan abin da ake samu a wurin daga jama'a.
Kamfanonin gwamnati da masu zaman kansu, makarantu da dukkanin masu buƙata. Kana kuma kayan muna da garanti na tsawon shekaru 3 cir. Sannan muna ta goma da kwan kai muku kayan da kuka saya a kyauta a dukkanin garuruwan da ke da wurin sayar da kayan. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku garzaya kamfanin Sanat Home Art. Muna nan a lamba 5 titin Murtala Muhammad Way da ke kallon filin Kano Polo Club a Kanon Dabo, da wanda ke lamba 28 Ahmadu Bello Way a Kaduna birnin gwamna. A Kano ku tuntuɓe mu ta lambar waya da 08092157542 da kuma 08093285550. Sannan a Kaduna a tuntuɓe mu ta lambar waya 08096792607. Sanat Home Art, rumbun kayan alatu.